Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To na sake dawowa da wani sirri. Shi wannan sirri ainihin wato tasarifi ne insha Allahu rabbi. Tasarifi ne kuma mai sauƙi insha Allahu rabbi. Ana samun turare mai kan zakara. Shi wannan turare mai kan zakara na ba da misalin shi, na ba da misalin shi ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma zan turo da hoton turaren. Irin shi komi da komi na shi ruwan turaren in an zuba shi a ƙasa, ƙasa ba ta shan shi wallahi. Ƙasa ba za ta sha ruwan turaren ba. Abin da ake samu shi ake samu, sai a samo ganyen tumfafiya guda bakwai. Aka samo ganyen tumfafiya guda bakwai, ana rubuta inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakuna. Amma ranar Ladi kaɗai ake aikin. Ranar Ladi kaɗai ake aiki. Shi wannan idan ka samo su guda bakwai ka rubuta musu inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, kowanne jiki ka rubuta kafa ɗaya, to inna ma mimun ɗin sai ka rubuta almalu kasiran a ciki. To sai ka zo sai ka samu ainihin wato kitsan bakal akuya. Idan ka samu kitsan bakal akuya sai ka zo sai ka haɗe da wannan ainihin wato wannan tumfafiya, ganyen tumfafiya da ka samu guda bakwai, sai ka dake su. Idan ka dake su suka zama gari, idan ka dake su suka zama gari, wannan turare naka mai kan zakara shina nan, sai ka zuba shi a cikin wannan garin, ka cakuɗe, ka cakuɗe. In ka cakuɗe shi sai ka samu kuɗi kalar samfur ɗin da kake so, kamar irin jika 10. In ka samu jika 10 sai ka zanki zuwa sai ka samu ainihin farin tisi, farin kyalle kenan. To sai ka sa wannan jika 10 a cikin wannan farin kyalle, sai ka sa wannan jika 10 a cikin wannan farin kyalle. Idan ka sa wannan jika 10 a cikin wannan farin kyalle sai ka yi wa arwalla. Kuma da rana ake aikin, ba wai sai da daddare ba, da rana ake aikin. Sai ka zo sai ka yi wa arwalla, sai ka yi fatiha da alam na shara, fatiha da izaja, sai ka istighfari, ka yi mafitawul amal, sai ka lazumci wannan inna ma amruhu zara da shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Wallahi wallahi idan ka lazumce ta 1111, wallahi billahi ka tashi ka fita, idan ka sa guda ɗaya wallahi sai ka zo ka iske guda 100. Wallahi sai ka iske guda 100. Kuɗi ne wannan sadidan, ba wai wani wai kuɗin da za a tsaya a ce sai an yi gyara. Kuɗi ne wannan mujarrabin za ka zo za ka yi amfani da suna, in dai har ka samu ingantaccen turaren shi mai kan zakara ɗin. Shina da wuya ne, shina da wuyar samu, shina da wuyar samu ne sosai insha Allahu rabbi. Shi in ka zuba shi a ƙasar ruwan shi ƙasa ba ta sha. In ko naira 1000 ce ka sa ta Nijeriya guda ɗaya, to wallahi wallahi kana iya fitar da naira 100,000 a wannan ƙwara ɗaya, ko ka fitar da naira 100,000 ko ƙasa da ɗarin, amma dai iya ladi kaɗai za ka yi aikin. Kuma duk ladi ana iya yi, kuma duk inda ka haɗa wannan garin kowace ladi kana iya kai. Ka gani ɗan abin da dai za ka riƙe ka ɗan yi tasarifati na rayuwa na abinci da harkar iyali, ka samu abin da za ka riƙe insha Allahu rabbi. Kuma duk asirarin da zan ba da a gidan nan, dan Allah, dan mutuncin Annabi Muhammadu, dan darajar Annabi Muhammadu, idan na ba da har aka je aka gwada bai tashi ba, a fito a cikin gidan nan na Nasrul Minallahi a ce sai dai ala asirin da ka ba da bai ba bai yi. Duk abin da zan ba da sai na fito sai na yi shi, kuma sai ya zama na ina amfana da shi. Wannan asiri ne wanda nake amfana da shi. Dan yanzu haka maganar da nake zan iya in ɗauka muku garin wanda nake da shi da kuma turaren da nake da shi, gobe na zan yi. Gobe in Allah ya kai mu gobe ladi zan yi, kuma duk ladin duniya sai na yi. Duk ladin duniya, duk kalar kuɗin da kake so, in dai ka sa su kuma ka yi shi akan yanda aka ce ɗin, wallahi kana fitar da kuɗi. Ɗaya ce amma za ta haifi sun kai 100. Wani lokacin kuma in Allah ya baka natija da mustajaba tana iya haifa ma har 200. Ya danganta ga yanayin ijabar mutum. Wani ma ba za ta haifa mai 200 ba, kana iya sa jika 10 ka ga 70 ta fita, ko jika 100 ko jika 200. Amma duk ladin duniya duk bayan kwana bakwai to kana fitar da jika 200, duk bayan kwana bakwai ta isa kai hidimominka da harkokinka da iyali insha Allahu rabbi. Wannan na ba da lillahi fillahi fi sabilillahi ilallahi minallahi, albarkacin wannan watan da muke cikin insha Allahu rabbi. Saboda in ma na riƙe ko na ɓoye ɗin daga cikin abin da ke gare ni ba komi ba ne. Ne ƙara a ba da ɗin yan uwa su amfana, ana cikin wani irin yanayi yanzu na rayuwa insha Allahu rabbi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sayyidi Ali mai aljana mai rufanai, jamhuriyar Nijar, birnin Damagaram, mai abiyar, mai aswad, mai kinga, mai nuzu.
Mai Malam Sula, mai Okeke, mai Washar Washar, mai Rambazu, mai Gimbiya Aisha, mai Ajibu, mai Maimunatul Durari nake muku fatan alkhairi. Barkanku da wannan lokaci, a sha ruwa lafiya.